Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Kamar ni ma ina da shawarar da zan bayar. Wataƙila wasu daga cikin tsofin ma'aikatan namu a mai da su wani guri, wasu kuma a canza musu guri, maimakon a ce an sallame su. In muka yi wannan ina ganin ai ba mu da matsala. Yawwa, yawwa. To ba da akwai maganar file wanda na baka, how about it?
Eh, wannan file ɗin da yake yana ta handle ɗin wannan cases ɗin, shi yasa ban hau kansa ba. Amma yau zan hau kansa insha Allah.
To, alhamdulillah. Yanzu kin ga semester ta ƙare ko? Kuma kin zo hutu kenan. To yaya karatun?
Karatu abu alhamdulillah, mun gode wa Allah. Tunda an kammala, kaga sai godiya Ubangiji.
To akwai abin da nake so in jawo hankalinki da shi. Babban abin da nake so da ki a matsayin ki na babba. Ko da shi kafin ma in je nan tukunna. Ba dai matsala a makarantar dai ko?
A'a, ba wata matsala Abba.
Ba wani problem. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To wayannan yara kannanki lalle tunda Allah ya kawo ki gida ke kamata ki sa musu idanu, ki dinga nuna musu abin da ya kamata da kuma abin da bai kamata ba.
Insha Allah.
In na ce abin da bai kamata ba ina nufin in kin ga za su yi wani abu wanda bai kamata ba ki musu faɗa. Ki jawo hankalinsu ki da su hanya wanda ya kamata kuma ki nuna musu. Kin fahimta ko?
Na fahimta.
Yawwa, dan wannan shine amfanin girma. Shine amfanin girma. To, akwai kakarki Hajiya Kulumbu. Dama tana ta yawan maganar cewa lalle lalle tana son ganinki, tana son ganinki. Da haka ina umarta ki da ki shirya ki je ki kai mata ziyara.
Haka ne Abba, saboda jiya ma da muke magana da Umma take ce min ta yi mafarkinta ya kamata na je. Na ce Umma dan dai kin riga ni a baki ne, amma ni ma a zuciyata dama ina son in je in ganta.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To amma ni ina so ma tambaye ki tukunna. Ki wai me tsakaninki da ita wannan kakar taki ne?
Ah, Abba, kakata ce fa.
Ni kakar taki ba, ke kaɗai ce?
To ai addu'a jikokinta ni yanda na lura ma babu wanda take so kamata, saboda ni na fi kowa son zuwa gurinta.
Na ga alama. Na ga alama. La na ga alama. Su yan uwanki ga suna tare da ita a nan, amma kullum Hajiya ta tashi ke in ta zo nan gidan ke in waya ke duk dai kullum dai ke take tambaya.
Abba, saboda ni na fi kowa son zuwa gurinta shi yasa.
Eh to gaskiya ne. Gaskiya ne, ka kula wanda ya kula ka.
Haka ne.
Gaskiya ne. To shikenan. Amma fa in zaki tafi, ki tafi mata da wani abu. Ba fa ni zan baki kuɗin ba, ke zaki nema ki sai mata.
Ai dole.
Yawwa. Ba fa ni zan ba da kuɗin ba.
Ah, to shikenan babu matsala Abba.
Da kuɗi a wajen ki?
A ina da kuɗi.
Ki je ki kai mata ziyara. Dan tana son ganin ki ƙwarai da gaske.
To shikenan Abba.
Yawwa.
A huta lafiya.
To madalla.
Hajiya, na kira ka shi Babatu.
Menene?
Na tashi ta taki tashi, na jijjiga ta kuma gabaki ɗaya ba ta motsi.
Ba ta yi motsi ba.
Eh, zo mu je ki gani.
Liba! Liba! Wai ta mutu? Libabatu! Libabatu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Libabatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato inspector, ni abu ne ya daure mun kai. Ita wannan yarinyar ɗaki ɗaya suke da wata. Allah da ikonsa kuma sai muka tashi cikin wannan masifar.
Alhaji, dole ya ɗore maka kai saboda wani abu ne wanda ku tashi cikin wani alhini. Abinda ba ku taɓa tunani ba ne kai tsaye ku gan shi. So dole hankalinku ya tashi, dole kuma ku tsinci kanku a cikin wani yanayi na ɓacin rai. Na farko Alhaji, abin da nake so in tambaya shine a ɗakin da ita yarinya take kwana su nawa ne?
Su biyu ne.
Ita da waye?
Eh, ƴar uwarta ce. Ɗaki ɗaya suke kwana da ita. Ita da wacce aka kashe.
Ke tare da ke kuke kwana, tare da ita kuke kwana? Ya sunan ita wacce ta rasu?
Shukura.
Shukura ko? Rubuta min sunan. Ya sunan ke kuma?
Liba.
To, shikenan. Rubuta min Lubna. Ka rubuta? Alhaji, ke a lokacin da abin ya faru, baki ji alamun wata tafiya ba? Za ki iya tuna lokacin da abin ya faru tsakar dare ne ko wajen asuba ne, ko a'a gari yana dab da zai waye, ko kuma a'a kuna shiga ɗaki ne kun kwanta, ko kuma gaba ɗaya kina bacci a lokacin baki san abin da ke faruwa ba?
Ba abin da zan iya tunawa. Ni dai na tashi kawai na ga an kashe ta.
Kuma ba su tashe ki ba a lokacin da suka aiwatar da kisan kan dan ki gansu, ko kuma a'a su nemi wani abu tare da ke? Ba ɗaya? Akwai wani alamu da suka bari wanda kika gani kika san cewa ba na ɗakin ba ne, amma kun gan shi a cikin ɗakin?
Ni da kawai na bacci. Na tashi daga ta.
Ba ki ga kowa a kanki ba?
Babu wanda na gani.
Alhaji, kana da mai gadi a gidan nan ko ba ka da mai gadi?
Ba mai gadi.
Ba mai gadi wanda yake tsara maka gida. Kun yi waya da wani abokinka za ku haɗu da shi ne yau ko da harkar business, ko kuma a'a zai zo nan gida ya same ka ku ɗan tattauna wasu abubuwa haka wanda kuke personally kai da shi?
Babu. Babu. Babu.
Ke Hajiya, a cikin waɗanda kuke da dangantakar alaƙa da su ko da a maƙota, akwai wanda suka shigo gida ko kuma abokai wanda kuke mu'amala da su na mutunci, akwai wata ƙawarki ko maƙota wanda suka shigo gidanku yau?
Babu wacce ta zo. Babu. Sai dai ban sani ba ko ina cikin falo wani ya shigo tsakar gida, ban sani ba. Amma dai ba wanda ya zo wajena ba ko jiya.
Shi wannan ɗan gidan nan ne ko kuma a'a shi ma ya zo ne da ya ji wannan abin ya faru da sassafen nan?
Shi ma ɗan gidan nan ne. Ɗan gidan nan ne.
Ke ɗan gidan nan ne? Ya sunanka?
Nawfal sunana.
Nofal. To, ka rubuta Nofal. Eh. Shi ina ne ɗakinsa?
A'a, ba kusa da su yake ba. Shi ɗakinsa daban ne. Yana gabas da su ne. Amma ba ma a jere suke ba.
Ok, daban yake?
Eh.
Ok. Nofal, a cikin abokanka akwai wani wanda ya zo nan gidan jiya kuka zauna da shi kuka yi wata hira?
Babu wani abokina da ya zo gidan nan jiya.
Babu.
Kana da budurwa wacce kake soyayya da ita? Okay. Ba matsala. In Allah yadda za mu gano waɗanda suka yi wannan aika-aika, kuma ina mai tabbatar muku da cewa ko su waye ko a ina suke, hukumar 'yan sanda ba za ta bar su ba sai ta tabbatar da ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta nemo su a ko'ina suke a cikin wannan ƙasar. Kuma ko da za su bar ƙasar nan su tafi wata ƙasar, bincike ba ƙarya ba ne zai tabbatar mana ta ina suka shigo kuma ta yaya suka yi, kuma za a kama su a hannu, kuma za a gurfanar da su su girbi abin da suka shuka. Iyakaci dai za mu ci gaba da neman haɗin kanku akan duk lokacin da muke buƙatar neman wani information, za mu kira ku ko ku je ku same mu a ofis ko kuma mu zo nan mu same ku don tattauna da ku akan abin da ya kamata a tattauna don mu samu wannan information nan.
Wannan ba matsala, babu komai insha Allah. Ba matsala.
Sa'ilin nan ku sani duk abubuwan da kuka faɗa aka rubuta ko fa kuka faɗa ba mu muka tarasa ku ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne? Yawwa.
Ba da.
So alhajin Allah da za mu ci gaba da bincike, kuma muna mai tabbatar muku da cewa za mu iya baki ƙoƙarinmu don ganin cewa mun ba ku maximum security da za a kula da al'amura.
To. Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye gaba.
To ba da.
Allah ya kiyaye gaba. Sai dai na manta ban tambaye ta ba. Ita dama can ɗaki ɗaya suke da ita da ita wannan wace rasu?
Eh, ɗaki dai suke.
Ok, ɗaki ɗaya kuke?
Eh.
To ba matsala. Ba matsala. A ku da wani abu na san dole zai tayar muku da hankali domin a tashi a wayan gari a kisan kai kai tsaye, kuma babu wani proof da evidence da za ka iya kama mutum kai tsaye da shi, abu ne mai tayar da hankali. Amma in Allah da za mu iya bakin ƙoƙarinmu za mu samu wanda ya aikata wannan laifin ko a ina ne. Domin haƙƙinmu ne, dole ne sai mun binciko waye kuma sai mun tabbatar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na roƙe ka da tsarkin mulkinka. Allah ka tona asirin duk wanda yake da hannu a cikin kashe mun wannan yarinya Nana.
Alhaji, dan Allah ka daina shiga damuwa irin wannan. Ka sani fa cewa kowane bawa da irin ƙaddarar da Allah yake ɗora masa. Mu irin tamu ƙaddarar kenan, don haka ka yi haƙuri. Kwanta kai bacci, tunanin nan yayi yawa.
Safina, ba zan iya yin bacci ba. Ko kaɗan ba na jin alamun bacci a tare da ni. Zuciyata a tsaye take can, kuma zafi take min. Wannan damuwar ba ta bari in iya yin bacci. Da haka ko kaɗan baccin ma ni baya fuskata, ba na jin zan iya yin bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, na roƙe ka Allah ka tona asirin duk wanda yake da hannu wajen jefa mu a cikin wannan masifa. Amma ina ganin Alhaji ya kamata a sanar da mai gida halin da ake ciki ko?
A'a, ba za a sanar da ita yanzu ba. Saboda kisan halinta tana da ruɗewa. Idan aka sanar da ita yanzu, to ba shakka ba za ta iya tsaya ta mai da hankali akan abin da yake gabanta ba.
Allah kai mana addu'a.
A'a.
Kara nake ji.
Je ki duba, je ki duba mene ne ya faru.
Alhaji!
Da Allah malam wani irin. Haba, kun ce a baku lokaci, an baku lokaci, an baku lokaci, amma kun kasa yin komai.
Naufal, Naufal.
Tun yaushe ake baku lokaci, ku ce za ku yi bincike amma kun kasa yin bincike.
Kai, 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 kai ka mutane da Allah. Inspector, dan Allah da na baka yi haƙuri. Bacin zuciya ne, kaga abin da ake ciki. Na tabbata zuciya ce ta kufala shi sa wannan abin ya faru, kai haƙuri.
This is the last mistake you have ever made in your life. Ka taɓa wannan kayan mai daraja. You have made a great mistake.
Ya haƙuri officer. Kai kuma me haka? To maza ka bi shi kafin ya shiga mota ka je ka bashi haƙuri. Bi shi maza ka je ka bashi haƙuri. Wani al'amari ne wannan haka. Haka ake yi? Shin wani al'amari da Allah ya mu ga abin da ke damu kuma kai lokacin za ka zo ka je ka jefa ma cikin wata rigima kuma.
Rashin ƴan uwansa ne ya dame shi Alhaji, ba a cikin hayyacinsa yake ba.
To amma ya cakuɗa ɗan sanda kuma ba sai lamarin abubuwan sa lalace ba.
Rashin ƴan uwan shi. To ka bi shi ka ba shi haƙuri Alhaji, kar ya dakata da binciken, ba mu san yadda abin nan.
A'a, shi ita ya ce ba shi haƙuri ba ce masa laifin ba. Ni na sai da zan yi inspector zan shawo kansa.
Irin wannan ɗauki ɗaiɗai da ake mana Alhaji a gidan da muna buƙatar taimakon su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Da Allah kuma ku yi haƙuri, na sai na ba shi haƙuri, wallahi ɓacin rai ne na rashin yan uwana, dan Allah ku yi haƙuri.
Kuma rai ya ɓaci sai ka yi wa inspector haka? Wannan aiwata za ka yi wa mutane. Suna ta ƙoƙari su yi aiki su binciko abin da ya faru kuma kai shikenan sai ka zo ka kama uniform ɗinsa ka daƙuma uniform ne ba. Kai? In kai masa wannan yanzu kuma suka yi fushi suka daina binciken da suke ba.
Ai shi ne ya zami.
Haka ne, ku yi haƙuri wallahi.
Allah ya sauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin wannan masifa. Allah kai mana maganin ta. Ina ganin ya kamata a ce Alhaji a tara malamai a tsananta addu'a a gidan nan. Ina tsoron fa gidan nan ko akwai aljanu ne.
To, haka ne. Wato ni kaina na jima ina ta tunani, ina ta tunani tunani akan lamarin gidan nan. Kuma ina tunanin wace makama zan riƙe ne ina kuma zan bullo wani lamarin. To amma babu damuwa, zan tura Naufal ya je ya samu Malam Jafaru ya gaya mashi. In so in ta kama shi malam ɗin ya zo nan, to in kuma ni zan je can zan tashi in je masa cikakken bayanin abin da yake faruwa. Babu komai Allah ya yarda.
Hakan ma ya yi daidai. Sannan Alhaji ya kamata ka rage tunanin da kake yi, ya yi yawa. Ga dare ya yi yanzu, ka tashi ka je ka kwanta.
Gaskiya ne. Ba damuwa, ki je ga nan shigo yanzu.
Malam, magana ce domin Allah, hankalin mu ya tashi matuƙa. Mahaifina ne ya turo ni wurinka. Ya ce in zo in tambaye ka, ana ta samun ana yin kisa a gidan ne kuma ba a san ko waye yake aikata ba. Shi ne yake son a bincika masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai aikin mu bincike ne. Kuma muna tare da ruhanai. Za mu bincika. Za kuma mu gane ko ma menene ke faruwa. Ka amince?
Eh.
Ba aljani ba ne. Mutum ne yake yin kisan. Kuma ana tare da shi. Yana kuma cikin gidan. Wannan zancen haka yake.
Sai dai ka yi haƙuri.
Eh.
Hajiya ta cika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu za mu je mu sanar da inspector. Yadda ake ciki sai a zo a gudanar da bincike.
Okay, sir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kowaye ya yi wannan kisan kan ƙwararre ne, cikakken criminal ne, saboda ya yi amfani da hand glove wanda duk irin yanayin yadda aka je bincike ba za a iya gano fingerprint ɗinsa ba. To amma duk da haka za mu iya baki ƙoƙarinmu a matsayinmu na jami'an tsaro wanda muke kare haƙƙin mallaka na al'umma don mu tabbatar da wanda ya aiwatar da wannan kisan mun gano shi, kuma ko da ba a cikin garin nan yake ba, ko a ina yake. A matsayinmu na jami'an tsaro dole sai mun yi amfani da namu sababbin tsare-tsaren da muke da shi na gano irin waɗannan mutanen wanda dama akwai tanin da muka yi musu.
Haka. To yanzu inspector, to ko da shike dai kayi bayanin za ku ci gaba da binciken ku. Amma babban abin da ya fi damuna ni yadda za a tunkari lamarin da kuma yadda za a gano.
Inspector, don Allah a yi ƙoƙari a gano wanda ya aikata wannan aika-aikan, saboda duka hankalinmu a tashe yake. Saboda mu ma rayuwarmu tana cikin mawuyacin hali. Za mu iya waye gari mu ma wannan abin ya faru da mu. Kaga babu kwanciyar hankali a tare da mu kenan.
Karka damu. A tunda na yi muku bayani kamar yadda Alhaji ya gane, ina mai tabbatar muku da cewa gano wanda ya yi wannan kisan kan ya fi komai sauƙi. Za mu gano shi kuma za mu yi amfani da sabbin dabarunmu da muke da shi na jami'an tsaro don mu tabbatar da mun tona mai asiri ko ma waye kuma ko a ina yake. Za mu ɗaurara bincikenmu a kai don mu tabbatar da cewa mun gano wane ne ummul aba'isin wannan kisan kan a wannan gida. Yawwa, kuma Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda za mu gano wanda ya wannan kisan kan. Kwantar da hankalinka.
Allah ya bar sa'a.
Ba matsala.
Allah ya shige mana gaba kuma Allah ya tona asirin kowane ne.
Officers, za mu je office.
Ba
Sai mu shigo.
Baba, ba damuwa sai haƙuri. Ba komai. Allah ya shigo lamarin cikin ikonsa. Nufan. Na aika wa Nuriya na sanar da ita rasuwar mahaifiyarta da ƙannanta.
Ka kyauta wa kanka. Eh.
Wai, Nufan, lafiya kuwa yanayin yadda na ganka haka kaman ba kai ba? Da lafiya kuwa?
Lafiya ce.
To akwai abin da ke so in tambaye ka. A binciken da na yi, na yi bincike na gano cewa ka buɗe wani sabon account. Kuma ma'aikata a kamfani na kula yau wata 2 kenan ba a biya su albashi ba. Suna ta koke-koke, me ya faru?
Na canza sabon tsari.
Ka canza.
Zo mana! Ki zo nan na ce!
An ba da labarin za ki zo, amma ki sani ko da ba ki zo ba, to zan ziyarce ki. Bi ma'ana, wannan baƙonka ne. Ya zo ne kawai ya taya ka kai ka zuwa wata nahiyar da ba za ka dawo ba.
Kamar yaya?
Ai, na fahimci cewar kana kewar 'ya'yanka da matarka ko? Kaga ya kamata a kai ka can, eh, koya rage ma hanya.
Naufal, dama kai kashe min iyalina?
To ga yake nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abba! Inna lillahi wa inna ilaihi. Abba! Abba! Ya na ga gawan Abba a waje. Wa ya kashe shi?
Zo mana!
Eh, ga ina shirin ɗaukar hanyar zuwa Abuja.
Abba ne ya tura ni karɓo wani saƙo.
To ka dawo gida domin abban naka yana buƙatar ganin ka, ni da shi za mu tattauna da kai.
Sunanka maƙaryaci, ko kuma in ce ka fara ƙarya daga yau, inspector. Kaga, na san da cewa Abba ya mutu, kuma ina da tabbacin cewar Abba ya mutu. Ni na ringa yi wa iyalinsa ɗauki ɗai-ɗai, a sai da na tabbatar da cewa eh, na kai su inda ba za su dawo ba. Ina so in sanar da kai cewar na tattara dukkan wasu abubuwan da na san da cewar za su amfane ni a tattare da shi. Kuma yanzu ina daidai inda nan da awa ɗaya jirgina zai tashi zuwa wata ƙasa. Babu wanda zai sake jin ɗuriyata, bare ma ya san inda nake.
Mafal, tsaya ka ji. Mafal, duk inda ka shiga idan dai a duniyan nan kake, wallahi sai na sa an kamo ka. Kuma ka sani, dama a binciken da muka yi a gidan, ni bincike ya nuna min cewa kai kake aikata wannan ta'addancin. Sai dai muna so mu tabbatar da mun samu zahirin abin da muke tuhuma a kai ne. Duk abin da zaka faɗa ba laifi ba ne, amma ka sani mahaifinka wanda yake ikirarin shi ya riƙe ka ya gaya min cewa shi ba babanka ba ne. Na san da haka, amma ina bi a hankali ne a ƙasa a ƙasa a ƙasa a ƙasa domin in tabbatar da ta ina ake samun matsalar. To kuma na hango, na tabbatar da cewa babu wani wanda yake shigowa gidan da ya wuce kai. Kuma sai gashi kai da bakinka ka ambata, wanda duk waɗannan maganganun da kai na yi rikodin ɗinsu a wayata. Kuma ka sani duk inda ka shiga faɗin duniyar nan wallahi sai na sa an kama ka. Kuma a yanzu a inda kake a yanzu zan yi channeling kuma zan sa a yi surrounding ɗin duk area da kake, baka isa kuma ka fita daga ƙasar nan ba.
Inspector, ina so in faɗa maka cewa baka san wane ne
Baka san kuma wace ce hukuma ba, hukuma ta fi ƙarfinka kuma baka isa ka jare ta ba.
Inspector, I'm highly brilliant. Ina da wayo, ina da ilimi, ina san me nake yi. You cannot trace me. Sannan ina son ka san da cewa a makaranta I have a nickname. My last nickname shine Naufal mai wayo. Ba za ka iya ni ba. Saboda haka sai an jima.
To ina mai tabbatar maka da cewa sai mun yi tracing ɗinka kuma sai mun damƙe ka kuma sai ka girbi abin da ka shuka daidai gwargwadon da abin da ka yi. Ba za mu baka ba kuma za ka gani.
Idan har kuna da wayo, me yasa har kuka bari na kashe mutum ɗaya, na kashe biyu, na kashe uku, na kashe ‘ya'yansa, na kashe matarsa, na kashe kansa ɗin, amma ba ku iya kama ni ba har sai yanzu da na zo gaɓar da it's just an hour da zan bar ƙasa sannan za ku iya kama ni. Fool.
Ni ka kashe waya? Yaron gidan nan Nofal shi ya aikata duk wannan kisan kan.
What, sir?
Of course. Yaron gidan wanda shi marigayi Alhaji yake cewa ɗansa ne, wanda ba ɗansa ba ne, ɗan riƙo ne a hannunsa. Shi ya ringa bin su ɗaya bayan ɗaya ya musu wannan kisan gyalla. Amma yanzu ya faɗi inda yake, kuma yanzu zan yi channeling, zan sa a can duk inda yake abu a zagaye a yi surrounding ɗin area don a kama shi. A kira ambulance a zuwa ɗauki waɗannan gawawwakin.
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. A halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani.
Ita duniya sittuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka a badan Allah karkai masa baki.